Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A dukkan mace budurwa da kike so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake saurayin naki in sha Allahu ta'ala. A mace budurwa, idan kina da saurayi sai kika fahimci saurayin nan naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, ke kuma kin kamu da sonsa, kina sonsa. To in har kina so saurayin nan naki ya so ki, in har kina so ya ƙaunace ki, in har kina so hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin naki amma kuma shi saurayin naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba. Yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, ke kuma kin kamu da sonsa. To in har kina so ki mallake saurayinki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake saurayin nan naki, zai so ki, zai ƙaunace ki in sha Allahu ta'ala. Ko kuma budurwa ce ke, kina soyayya da saurayinki lafiya lafiya, ba wani matsala tsakaninku. Amma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. Kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki amma ya ƙi. To ki amfani da wannan sirrin in har kina so ya turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana, to ki amfani da wannan sirrin saboda wasu 'yan matan za ka samu samari suna zuwa wajensu amma ka ga yarinya ta yi ta yi yaƙi ya aiko. To in har kina so saurayinki ya turo iyayensa wajen iyayenki a yi maganar aure, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayin naki. In sha Allahu za ki mallake saurayin naki, zai so ki fiye da kowace mace in sha Allah. Zai so ki in sha Allah fiye da kowace mace da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace budurwa kina so za ki amfani da wannan sirrin mallakar, to za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya to sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. To bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wallahu ghalibun ala amrihi." Da niyyar Allah saurayina wane, sai ki faɗi sunan saurayin naki. Da niyyar Allah ka mallaka min saurayina wane, Allah ka mallaka min saurayina wane, Allah ka mallaka min saurayina wane. Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka juyo da hankalinsa kaina, Allah ka karkato da hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa zuwa gare ni.
Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa. Allah ka lulluɓe zuciyarsa da sona da ƙaunata. In ma so kike ya turo iyayensa wajen iyayenki, sai ki faɗa, "Ya Rabbi Allah ka bani rinjayen saurayina wane, Allah ka ba shi ikon turo iyayensa wajen iyayena ƙulla maganar aure." To kullum za ki yi wuridin wallahu galibun ala amrihi ɗin 3000 tsawon kwana 7, amma ba a fashi. Kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To in har kin yi wannan sirrin akan saurayinki, idan ma saurayinki da can baya baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, to wallahi za ki ga yadda zai riƙa nuna miki so da ƙauna. Za ki ga yadda za ki zama ta gaban goshi a wajensa. In ma da kin yi kin yi ya turo iyayensa yaƙi, to in dai kin yi wannan sirrin, shi da kansa zai turo iyayen nasa, shi da kansa, ba ma sai kin ce turo ba, shi da kansa zai turo in sha Allah. To 'yan uwa, wannan a taƙaice in sha Allahu wannan sirri, 'yan mata ku dage ku yi wannan sirrin domin kuwa kun mallaki samarinku. Don wannan fa sirrin mallakar saurayi ne mai ƙarfin gaske, sai dai in budurwa ba ki yi shi akan saurayinki ba in sha Allah.